Farashin kayan abinci yana ci gaba da sauka a wasu daga cikin manya-manyan kasuwannin Najeriya. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji yadda farashin kayan abinci yake ci gaba da sauka a wasu jihohin Najeriya. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan abin da kuke tunanin shi yake jawo karyewar farashin amfanin gona. Farashin kayayyakin abinci yana ci gaba da sauka sosai a jihohin Borno, Yobe da Adamawa. A cewar wani bincike na kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN da ya gudanar a manyan kasuwanni, rahotanni ya nuna cewa farashin shinkafa, masara, wake, gero, barkono, taliya da man girki ya ragu idan aka kwatanta da watannin baya. A kasuwar Mande ta Maiduguri, buhun shinkafa na kilo 50 da ake sayarwa kan naira 78,000 zuwa naira 82,000 yanzu yana tsakanin naira 64,000 zuwa naira 65,000, yayin da masara ta koma naira 40,000 zuwa naira 45,000 daga naira 60,000 zuwa naira 65,000 da ake sayarwa a baya. Haka ma barkono da wake, gero da dawa sun yi sauƙi a kasuwanni daban-daban na Maiduguri, Damaturu da kuma Yola. Masu sayar da hatsi da kayan marmari sun danganta sauƙin farashin da yawaita amfanin gona daga manoma da kuma ƙarin ingancin tsaro da ya baiwa al'umma damar komawa gonaki. Wasu 'yan kasuwa sun ce sauyin manufofin gwamnati, musamman kan shigo da hatsi, ya taka rawa wajen cike kasuwanni da kaya, abin da ya karya farashin. A Damaturu, farashin wato murmudin shinkafa ya ragu daga naira 5,000 zuwa naira 2,500, yayin da wake, masara da gero su ma suka sauka fiye da rabin tsohon farashin su. Masana tattalin arziki sun ce yawaita shigo da hatsi kamar shinkafa da alkama ya taimaka wajen rage tsadar abinci da ake fama da ita a watannin baya. Fa wata sabuwa matatar man Dangote ta yi ƙarin haske akan dalilin saukowar farashin man fetur. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji abin da wannan matata ta faɗi dangane da wannan batu. Muna roƙon ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Matatar man Dangote ta bayyana rahotannin da ke cewa sauƙin farashin fetur ya samu asali ne daga dakatar da harajin shigo da fetur da diesel na kashi 15 a matsayin shaci faɗi. Kamfanin ya ce gaskiyar lamarin shine sauƙin ya samo asali ne daga rage farashin wasu kayayyaki da kashi 5.6 a ranar 6 ga watan Nuwamba. Dangote ya jaddada cewa harajin kaso 15 na shigo da kaya ya riga ya samu amincewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun a ranar 21 ga watan Oktoban da ya gabata, kuma hakan bai yi tasiri akan farashin kamfanin ba. Haka zalika ya tabbatar da ci gaba da samar da man fetur mai inganci a farashi mai rahusa, tare da kira ga kafofin watsa labarai da masu ruwa da tsaki su dogara kan sahihan bayanai wajen sanar da jama'a. Tirkashi, to kun dai ji abin da matatar man Dangote ta faɗi dangane da farashin mai da ake tunanin zai sako ko kuma ya sako, yayin da a kwanakin baya aka wallafa cewa saboda soke wannan harajin na kaso 15 da shugaban ƙasa ya yi, shi yasa aka samu sauƙin man fetur ɗin. Yanzu kuma matatar man Dangote ta bayyana cewa ba fa wannan shine dalili ba, ta bayyana cewa daman tun can ga abin da yasa aka samu sauƙin.